Shi munafiki shi ne yake da wuyan ganewa. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya siffanta mana su, ulaika allazina ishtaru dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadina. An fahimci zancen? To saboda haka taken karatunmu na yau shine da mu zabi ɗan izala gwara mu zabi kafiri. Yanzu a garin nan ba a zabi Boni ba, ya hana mu wazifa, ya hana mu zikirin juma'a. To billahi in ka zabi ɗan izala sai ya nemi ya kashe ka. An fahimci zancen ko? To saboda haka duk abin da yau yake faruwa, wanda a ƙaramin makami da ya samu yanzu, wannan fa na Bauchi kawai limami ne aka bashi ba, shi ba ma'aikaci ba ne, shi ba BC ba ne, shi ba komai ba, a limanci ne aka bashi a masallacin. Ya ce ba zan yi limanci ba inda an ba mu masallaci. To yanzu wannan in ya zama BC, yaya za ka gani? Wannan in shi ne BC sai ya dinga yayyanka Tijjanawa. To ba haka ba, menene? Akwai masallatai guda huɗu da aka bayar bai dame shi ba. Kai, ba ma masallatai ba, akwai coci a jami'ar bai dame shi ba. Akwai coci a makarantar Biuki a Bauchi, bi menene, BTC ne ko me, ABTU, bai dame shi ba. Amma me ya dame shi? A baiwa Tijjanawa su yi masallaci, su yi zikiri. Malam, da namun karatun wannan ɗan izala na Jos, ku ji kalman da yake fita a bakinsa.
Ya kuke wasa da waɗanda ba sa shirka? Ɗan wiwi na shirka ne? Ɗan ƙwaya na shirka ne? Ɓarawo na shirka ne? Ɗan giya na shirka ne? Duk sun fi 'yan Tijjaniya mutunci a wajen Allah, don su ba mushrikai ba ne, kuma ba su kawo wani sabon addini. Ɗan wiwi bai fi ɗan Tijjaniya mutunci ba. Ya kuke wasa da waɗanda ba sa shirka? Ɗan wiwi na shirka ne? Ɗan ƙwaya na shirka ne? Ɓarawo na shirka ne? Ɗan giya na shirka ne? Duk sun fi 'yan Tijjaniya mutunci a wajen Allah, don su ba mushrikai ba ne, kuma ba su kawo wani sabon addini.
Ba shi kare ba, tun ɗan izala haka ya sane ka.
Ya fi nuna.
A'a, wannan nashi ya bayyana ne. Duk wani ɗan izala haka ya sane ka, ka ji ko? Gwara ɗan shan wiwi, gwara mashayin giya, gwara ɗan caca, gwara mazinaci a kan ɗan Tijjaniya. Ba Tijjaniya ne ya laifinsa? Zai shiga masallaci ya zauna ya ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Da Allah ku dakata. Inda zaka san wannan dakiki ne, wawa ne, gwaggwawo ne, kamar zancen ko bera ne, jaki ne. Ya ce wai ɗan wiwi yana shirka ne. Wanda ya ce la ilaha illallah akwai shirka tare da shi? Shi yasa na ce ku gaggawa ne, wawa ne, jaki, jakin doki. Ai ba gaba wanda ya ce la ilaha illallah ai ya gaba da tauhidi. Ko akwai tauhidi da ya wuce la ilaha illallah? Wanda kullum sai ya faɗe shi so 300. To wani tauhidi kake? Akalla Allah ya ba albarka. Akalla wannan batija ne wanda yake shi ya fi kowa lalaci ba a Tijjanawa. Shi yake yin 300 a rana. Shi ya sa malam ya ce akalla. Ya yi alazimi safe, ya yi alazimi yamma, ya yi a wazifa 300. To da Allah duk siyarsa zai yi shirka so 300 a rana? In ya yi so 300 ya dawo so 300. Bai kai ba yayi. Kamar zan ce ko? To dala yanzu wannan ba gidajen in ya zama shugaba ba zai kashe Tijjanawa ba?
Saboda haka a gaya wa Pantami, a gaya wa Buba Shehu, a gaya wa ire-irensu, ba za mu zaɓe su ba. Kuma duk Batijani da ya zaɓe su ya ci amanan Allah, ya ci amanan manzon Allah, ya ci amanan Shehu Tijjani. Bari gaya muku, duk wani wanda ya ba dan Allah ya yi ba, dan cede ne, dan kuɗi ya yi, ba dan Allah ba. In dai dan Allah ne, wanda yake zagin Shehu Tijjani ko zama da shi an ci haramun ne. Ka je ka zaɓi makiyin Shehu Tijjani ya zama shugaba, to babu gidaje irin wannan. Tantini ya ajiye tarbin Shehu Tijjani ya kaje ka kama duk abin da zaka kama. Saboda haka idonmu garau abu ɗaya yake, idonmu garau abu ɗaya yake. Yanzu duk kasan nan akwai malamin da Allah ya wulaƙanta shi irin Pantami?
Babu.
Babu. Wanda a yanzu ya wulaƙanta, ana ci masa zarafi a ko'ina. Kana da kima, kana da daraja, kai mahaddacin Alkur'ani ne, duk da dai kai ba wahabiya ne, Allah ya karrama ka. Da ya riƙe malantansa, yau abin da ake gaya masa da ba za a gaya masa ba. Hajiya Naja'atu, Allah ya saka mata da alheri, mai tace Pantami ya fanta makarya. Haka ita ce, kuma haka ba, kuma ya fanta ma da gaske, makaryacin ne da gaske, mayaudarin ne da gaske, har yana yaudarar Allah. Dalilin da ya sa ce muku mayaudari ne, shi ne ya faɗa da bakinsa da aka baiwa wani a Gombe ɗan takara a bisa shawarar jama'a. Malam. Da aka bashi ya ce bai yadda ba, ya ce sai ya yaki zalunci iya zalunci. Ko ba haka ya faɗa ba? Menene? Saboda ya ce ba a yi zaɓe ba, ana post aka yi, saboda haka bai yadda ba, dole kawai a zo a yi zaɓe. Ko ba haka ya faɗa ba da Allah? Duk duniya kowa ya ce an zalunce shi, an yi zalunci, bai yadda ba. Pantami ya fantama. Kaga yanzu ana ai zaka ɗauka da gaske ne, ko ba haka ba? Zaka ɗauka wani mai imani ne, zaka ɗauka wani mai gaskiya ne. Da ya ga aka ce to an yadda a zo a yi zaɓen. Kai, Allah ya saka wa gwamnan Gombe. Ya ce ya yadda malam, a zo a yi zaɓe, ga fili ga doki. Dala an yi zaɓe ko ba a yi zaɓe ba? Ana fara zaɓe bai wuce awa ɗaya ba ya ce shi bai yadda ba. Wato shi inda ba shi aka baiwa ba, to shi ne zalunci. Kamar zancen ko aka yi zaɓe lafiya kalau aka gama, aka fantama shi a kasa. Ya ce bai yadda ba, ya tafi PDP. An fahimci zancen ko? To dala da ya tafi PDP ya samu 'yan takara a can ko bai samu ba? Zaɓe aka yi? Dala ya kamata yi? A'a, aini a APC ma zalunci na gudu. Da abin da muke tsammani abin da zai fito a bakin Pantami, a'a ni ban yadda ba, na fi so a zo a yi zaɓe, wanda ya ci Allah ya bashi, mu goya masa baya. In na samu fa nima, in ban samu ba na faɗi. Kawai ni abin da nake buƙata adalci nake buƙata, a fito a yi zaɓe. Ba haka ya kamata Pantami ya faɗa ba? Amma haka aka sai da shi ana post, ba a yi zaɓe ba. Gwara APC sun sa da ya ce bai yadda ba, sun zo sun yi zaɓe. Amma shi ba a yi zaɓe ba, ba a tattauna da sauran 'yan candidate da suka saya fom ba. Kuma 'yan takarar duk sun fito sun ce ba su yadda ba. Yadda ya fito ce bai yadda ba, su ma sun zo sun ce ba su yadda ba. Duk duniya kuma mun gani. Ya za ka ci da kanka? Mun gani. Ka gane ko? To yanzu haka aka yi, aka bashi ana post, yanzu an bashi ma takardar takara. Wannan ba shine gwamna ba. To duk ba nan nake so in kawo muku ba. Mata wato in Allah ya wulaƙanta mutum, zalika huwal khusranul mubin. Dan na mana bidiyon Alhaji tsohon gwamna Sule Lamido. Wato dattijo nan yana burge ni, baya bari ta kwana. Ka riƙe shi mai kyau, yana fita abin daga sama, daga yawwa karkashi haka.
Aka zo Najeriya ake aka zo ba mu shiga takwas muna mulki, aka zo ake gangami, ake cewa ta PDP barayi, PDP kafirai, PDP kafirai.
اللهم عليك ب PDP، اللهم عليك ب PDP، اللهم عليك ب PDP وسائر الجمعيات الكافرة، اللهم عليك ب PDP وسائر الجمعيات الكافرة، اللهم عليك ب PDP وسائر الجمعيات الكافرة.
Wato shi yasa Allah yana tona asirin makaryaci. An fahimci zancen? Inda da zun kana ɗauka na cekar a ɗauka ta wajen. Yanzu lalla kun ji? Wannan tsohon gwamnan Jigawa ne, Alhaji Sule Lamido. Ina ji ko ziyara aka kai masa ne ga Pantami ya fantama ya baje. Kuma Alhaji Sule Lamido yana baje shi. Kasan shi wannan wato mutum ne mai gaskiya shi Sule Lamido. Lokacin da ya je ta'aziyya wajen waye ne? Sambo Rigachikun ko? Sai da ya gaya musu magana, kuma gaskiya ya gaya musu. Ya ce malamai sun shiga harkar siyasa, sun ajiye rigan malantai, sun sa katon riga, sun zo sun shiga. To yanzu shi ma wannan da ya zo ya ce to akwai lokacin da a kasan nan aka ce PDP barayi ne, aka zo aka ce jam'iyyarsu ta jam'iyyar kafirai ne, aka ce musu azzalumai, aka ce musu Allahumma alaika bi PDP wa jam'iyyatul kafirat. Kawai zan ce ko shi kuma yana zaune da Allah duk duniya akwai cin mutuncin da ya wuce wannan. Kuma ya isa ya Musa. Shi yasa tun duniya yanzu ake maka hisabi. Da shak da Sule Lamido ya faɗi wannan magana, sai aka ɗauko ba ƙage ya masa ba, ba karya ya to gashi ne inda ya ce su kafirai ne, su mushrikai ne. Yanzu Pantami ya koma cikin kafirai, yanzu Pantami ya koma cikin mushrikai, yanzu Pantami ya koma cikin azzalumai. Shine ma'anansa. Ya zai faɗa? Kun fahimci zancen? Da Allah yanzu wannan ya dace a zaɓe shi a shugaba? Wannan kawai ka dawo maganan akida yanzu tukunan. Maganan mu da ya ce in sun zaɓe mu ya zama gwamna zai iya ya lahanta mu, ajiye wannan a gefe, dawo a kwalitin shugabanci. Dala ya zama ya kamata ya zama wannan ya zama shugaba. Na farko ka ce kai zaka yaki zalunci, sannan kuma ka zo ka samu takaddan ma a zalunci, ka cuci wasu, ka zalunci wasu. Ka bayan zancen ko? Sannan ga irin karairayi wanda ka kafurta su, ka mushrikantar da su. Yau ka zo ka ce kuma ka shiga ciki su, yanzu me sunanka? Ka zama kafiri Pantami, ka zama mushriki, ka zama ɗan damfara, ka zama ɗan barawo, kuma azzalumi. Wato ku fahimci, ba ni na faɗa ba wannan magana, ina yi wa magana Alhaji Sule Lamido ne sharhi, ko ba shi ne maganan na fa? Ita aka sana ko lokacin da aka ce mana azzalimai, barayi, kafirai. Ah, to yanzu kuma shi wanda ya gaya musu din ya zo cikin azzalimai, ya zo cikin kafirai, ya zo cikin mushrikai, ya zo jam'iyyar kafirai. To saboda haka kaga yanzu automatically Pantami ya zama ya shiga cikin jam'iyyar kafirai, kaga sawa'un yanzu su kansu daidai ne. To saboda haka abin da muke so mu gaya wa 'yan uwa musulmai shine, wallahi tallahi duk a Nigeria wannan zaɓe da aka she nan, to zaɓe ne wanda ya kamata Tijjanawa, 'yan ɗarika Kadiriya, duk musulman duniya ku shiga taitayinku. Shi Pantamin dama yana da tabo fa.
An zarge shi da Boko Haram. Dama Boko Haram ne. Ni na faɗa? Lokacin da yana minista, ba irin zanga-zanga da ba a yi ba akan cewa ba su yadda ba Buhari ya kawo musu dan ta'adda a minista, Buhari ya kawo musu dan Boko Haram a minista, Buhari ya kawo musu dan Maula Umar. Duk gashi nan bidiyoyin, kuma lokacin da yake tare da su duk ga bidiyoyin an fito da su. Ni ma ina da wasu. An bayan zancen ko? To da Allah, in ma ya manta, to yaushe ka zama mutumin kirki da za mu yi ka? Ya za mu yi mu yadda kai yanzu ba dan Boko Haram ba? Ya yanzu za mu yadda cewa kai ba dan ta'adda ba ne? Shekaru 20, 30 da suka wuce kana tare da su Maula Umar, kana tare da Alka'ida. To ya aka yi muka san cewa yanzu ka rabu da wannan akidar? Ta ya za a yi a gane? Saboda haka ba za mu zaɓi ɗan izala ba. Haihata haihata limatu aduna. Saboda haka malam, ka tattara kayanka ka koma Abuja. Gwamnan Gombe ya haramta a gare ka, insha Allah ta'ala. Al'ummanmu ba za su zaɓe ka ba, al'umman Gombe ba za su zaɓe ka ba. Kuma abin da yake sa ni ban fito na tinkare shi ba, ba ɗan Gombe manyan mutane da bai wulaƙanta ba. Wannan kada ya ishe shi. Ya wulaƙanta duk wani babba da ka sani a Gombe da ya samu wancan matsayi, ya wulaƙanta su, ya tozartar da su. Sun je ofis nasa, ya tozarta su da dama. Ga ɗan uwansa a Gombe ya fito yana magana a kansa, bai kula da 'yan uwansa ba ma. Ɗan uwa ba, babansa da babansa uwa ɗaya uba ɗaya. To da Allah, a karanta ma ba mutumin kirki ba ne, a karanta ma. To alamatul munafik salasa: iza haddasa kazzaba, wa iza tumina hana, wa iza wa'ada ahlafa. Dukka ya hada. Akwai wani bidiyon sa da na gani ba, wai babansa lokacin ina ne, wai kuɗi a buhu ake jihowa ta katangan gidansu a buhu. Wato shi yasa Allah nake jinjina wannan ja'atu, tace makaryaci ne. Dala a da dai a wancan shekarun kuma wai kuɗin babur ne ba, wai amma a buhu ake jefowa ta katanga gidansu. Sannan kuma ya zo ya ce ai shi dama tuntuni ma ɗan siyasa ne. Wai dama wai su ɗan siyasan kamar yadda yake sojoji ne ko 'yan sanda, akwai 'yan farin kaya, akwai jami'an abin nan. Wai shi tuntuni ma shi ɗan siyasa ne amma mai farin kaya. Akwai matsala. Saboda haka muna gaya wa 'yan uwa Tijjanawa, 'yan ɗarika ta kowace ɓangare, to ku yi hattara. Wallahi tallahi, duk lokacin da ɗan izala ya zama gwamna, to kun shiga uku. Kuma shi wannan ne abin da ya sa ba na tanka 'yan izala, 'yan uwansa ma suna sanansa ba mutumin kirki ba ne. Wallahi 'yan izala 'yan uwansa wallahi sun sane shi. Kaga yanzu faɗan cikin gida kaɗai ya ishe shi. Idan ka je Bauchi haka yanzu, da Allah, in banda lalacewa, wanda aka zarge ka da ta'addanci ka zo ka ce kana neman gwamna a Bauchi. Shi ma bari mu zo kansa. An zarge shi da ta'addanci ba, kuma ba zargin mai ƙarfi ne, kuma tun da aka zarge shi bai fito ya wanke kansa ba. Shi na Bauchi, shi na Bauchi, Shehu Buba. An fahimci zancen ko? Dan gidansa ne ya yi rekod, gashi nan dan ta'adda an harbe shi, ya zo gidan Shehu Buba, ya yi aka yi masa magani ya warke. Ga lokacin da kuma zai koma daji, duk duniya ta gani. Gashi nan a gidan Shehu Buba ana loda kuɗi a buddun malamai. Ina za a kai? Za a kai wa 'yan ta'adda. Ba ni na faɗa ba, bidiyo nan duk duniya kowa ya gani. Ga babura Iya babura a gidan. Ya ce wayannan baburan duk 'yan ta'adda za a kaiwa. Kuma yaron yana bidiyo ne, ya ce a yanzu haka, ya ce yana cikin toilet ne, bai ya so a ganshe. Ya ce ku gashi nan shaida. Ga bidiyon dan ta'addan yana lokacin da yana daji da jigidarsa da bindigansa. Ga lokacin da aka harbe shi, ya zo a cikin gidan Buba Shehu yana karɓan magani. Ga lokacin da ya warke, gobe zai koma daji. Dala iyanan a bar izala iyanan. Dala in ba dai hauka ba, za ba mutum da tabin hankali ba ya zo ya ce yana neman gwamna a zaɓe shi. Kuma duk inda ka gani shi wannan bawan Allah, ba irin masallatai da waye-waye da bai gina wa 'yan izala ba. Amma in ka gani wani abu a na miliyan 1, a na miliyan 2 na sharan masallaci, shi yake wa 'yan ɗarika. Amma ina ne inda ya gina masallacin da ya kai miliyan 500, 600 yadda yake gina wa 'yan izala? Babu, babu shi. Malam, saboda haka idon mu radau yake a buɗe. Billahi la ilaha illa, ko alaka kake da shi da 'yan izala mai ƙarfi, ba za mu zaɓe ka ba. Alaka mai ƙarfi. Mu kuma ba ruwanmu, ba sai ɗan ɗarika ba, in dai musulmi ne. Shai Ibrahim yana cewa wa agni fakiral, wa agni fakiral, wa agni fakiral. Ku bani mana a ji wani na farko yake ba. Yawa, wa agni fakiral muntabina li hizbina. Ka arzita talakawa wanda suke haɗe da jama'ar mu, masoyanmu. Kaji ba Shehu Ibrahim ba yan ɗarika ba, Shehu Ibrahim yake wa addu'a nan ba. Wa agni fakiral muntabina li hizbina. Ka wadatar da talakawa wanda suke tare da jama'ar mu. Saboda haka masoyanmu ba ta yan ɗarika ba, suna son mu, sun san mu musulmai ne, suna ba mu hakkinmu, za mu zaɓe su. Kiristan da zai ba mu hakkinmu, za mu zaɓe shi. Arne pagan wanda zai ba mu hakkinmu, za mu zaɓe shi. Don me? Dokar Nigeria zai yi musulmi ya hau shugabanci, kirista ya hau shugabanci. Yanzu shi Obasanjo ma an tambaye ka me akidarsa, wa ya sani ma? Prof, shi kirista ne Obasanjo? Ba ruwansa shi, gamin gambiza ne, duk inda ya samu afkawa yake yi. Ya kuma ya jagoranci ƙasar nan, kuma mun zauna lafiya kalau, ba a sangwame mu ba, ba hana mu zikirin juma'a ba, ba hana mu lazimi ba. Don me za mu je mu zabi ɗan izala gobe ya zo ya hana mu zikirin juma'a? Ba zai yiwu ba da hankalinmu. Yanzu kawai sun samu dama a makaranta suna hana mu yin wazifa. Saboda haka abin da muke gaya wa mutane, mu ba mu damu da shugabanci ba, mu da mu damu mu zamanto gwamna ko shugaban kasa ba. Amma yi zancen ko? Amma na mun damu da ɗarikarmu, mun damu da wazifarmu, mun damu da zikirin juma'anmu. Wallahi azimu ba za mu zabi ɗan izala ya zo ya hana mu zikiri ba. An bayan zancen ko? Ba za mu zabi ɗan izala ya zo ya hana mu, ya ƙwace masallatanmu ba. Ba za mu yadda ba. Ba za mu yadda mu zabi ɗan izala su zo su ɗana mana boma-bomai a masallatanmu ba. To saboda haka a taƙaice, a wannan zikiri da muke yi, kamar yadda satin da ya wuce na gaya muku, muna da asali, yana da tushe, kuma muna yi ne da yardan Allah, muna yi ne da yardan manzan Allah. Ba wani abin da Shehu Tijjani ya kirkira ya kawo a son zuciyarsa. Ba inda ya ce a zo a ambaci sunansa, ba inda ya ce a zo A zo a taru a ambaci waliyai. Wai banda ma dan izala, wai dan izala fa yake cewa ai wannan abin da suke biɗa ne. Dala dala istighfari shi manzo Allah bai yi istighfari ba. Wa ya zo da istighfari ba? Ba manzon Allah ba ne? Wa ya zo da salatin har ya faɗi yadda za a yi? Wa ya zo da la ilaha illallah? To dala in ka ce ba zikirin da muke yi biɗa ne, to ma'anar manzon Allah bai san da istighfari ba, manzon Allah bai san da salatin annabi ba, manzon Allah bai san da la ilaha illallah ba. Shehu Tijjani ne ya kirkiro la ilaha illallah, Shehu Tijjani ne ya kirkiro istighfari, Shehu Tijjani ne ya kirkiro la ilaha illallah. Hankali zai kama wannan? Allah subhanahu wata'ala yana cewa wala zikrullahi akbar, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, wala zikrullahi akbar. A wani guri ma Allah yake cewa wa akimi salata li zikiri, ana sayar da sallah ne ma dan ambato na. A nan kuma ya ce to fa duk abin da muke gaya muku nan fa zikiri shine mafi girma, wala zikirullahi akbaru. Allah kuma wani guri na cewa fazkuruni azkurkum, ku ambace ni ni ma in ambace ku. Yanzu in ka ce Allah, sai shi kuma Ubangiji ya ce a Mala Ali shine ka ambace ni ni ma in ambace ka. Man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, duk wanda ya ambace ni a cikin zuciyarsa to ni ma zan ambace shi a cikin zuciya na, inji Allah. Yanzu a zuciya na na ambace Allah, to Allah shi ma ya ambace ni a cikin zuciyarsa. Man zakarani fil mala'i, wanda ya ambace ni a cikin taro, a cikin jama'a, zakartu fil mala'i a'la minhu, sai na ambace shi a cikin taron da ya fi nasa. Ma'ana zai ambace ka a taron kiyama. Wala Yusuf, Allah ya ce wazukur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil guduwi wal asal wa la takun min al-ghafilina wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihuna. Da Allah ya ɗauko makami na musulmai, innal muslimina wal muslimati, ila qawlihi ta'ala wa zakirina Allah kaseeran wa zakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran aziman. Wannan duk falalan zikiri ne ba. Amma wai wanda yake wannan ɗin nan shine makiyin dan izala. Ba abin da dan izala yake so yake ki yake sana kamar a ambaci Allah. An bayan zancen ko? Huwa allazi yusalli ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikran kaseeran wasabbihuhu bukratan wa asilan. Huwa allazi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum minaz zulumati ila an-nur wa kana bil mu'minina rahiman. Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam wa adda lahum ajran karima. An bayan zancen? Yanzu samana wani dan garin nan da yake cewa wanda suke cewa Allah Allah sun lalace. Masu ya ce a nan Adama yake fashe mutumi, a nan Gire, eh dan nan ne ba, a gidan nan yake. Malam Zubairu sunansa. Eh, ya zamta sunansa.
Akwai wata anguwa da 'yan Tijjaniya sun gina masallaci, kullum ba abun da kake ji sai Allah Allah. Yanzu yara ƙanana na anguwa, duk yaro yana tafiya akan hanya sai ka ji shi na Allah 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 Allah. Shi ba Qur'ani yake karantawa ba, shi ba hadisi ake koya musu ba, shi ba kuma banda Allah Allah ne yana yawo a hanya, bai san komai ba. Kaga akwai hatsari a ciki. Ɗaya. Na biyu,
To yanzu kun ji wannan? To da Allah yanzu wannan idan ya zama shugaba, ya zama shugaba a jami'a, wannan in ya zama gwamna, in ya zama shugaban kasa, me zai yi wa Tijjanawa? Eh? Da Allah zai bar mu mu yi zikiri? Eh? To ga hadisi a cikin Muslim, la taqumu sa'a Hatta la yaqula fil ardi Allah Allah. Dakikai ne ba. Jafaru Adam ya taba faɗin haka ba. Yace shi kan ma ba haka ya ce ba. Yace Allah Allah ba zikiri ba ne. Jafar wallahi Allah ya ce Allah Allah ko huwa huwa ba zikiri ba ne. Ga kuma Allah yana cewa huwallahu lazi la ilaha illa huwa. Gashi nan Allah yana cewa Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allahu nuru samawati wal ard. Kul huwallahu ahad. Allahu a cikin Qur'ani ban san adadinsa ba. Eh? 106. Allah ya ba albarka Malam Yusuf. Allah Allah 106. To yanzu kaga wannan malamin to ya kamata ya je ya cire Allah Allah 106 a cikin Alkur'ani. Dan ya karanta shi ma ya bata. Shi ma ya bata, tunda Allah faɗin Allah Allah bata ne, to in ya zo Allahu nuru samawati bai kamata ya faɗe su ba. In ya zo Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun bai kamata ya faɗe su ba. In ya zo Allahu la ilaha illa huwa na suratu Ali Imran bai kamata ya faɗe su ba. Eh, Qur'ani ma gaba ɗaya sunan Allah ne. Ka gane ko? To kuma ga hadisi ya tabbatar, hadisi kuma na Imam Muslim, duniya ba za ta tashi ba in dai akwai masu cewa Allah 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 a cikinta. Ashe man Zubairu albarkacin yaran da masu Allah Allah yake ci. Eh, wala tallahi Malam Zubairu kana cin alfarman masu cewa Allah Allah ne, da irin ku shaidanu kuka rage, to da duniya Allah ya bindige shi ba, da ya bindige shi. Dan duniya ba za ta tashi ba sai akan ashiraran mutane. Wanda baya la ilaha illallah baya zikiri ashirari ne. Ka gane ko? Ashe ma duniya gaba ɗaya su kutum suna cin alfarman masu cewa Allah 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 ne, in ji manzon Allah. Ka gane ko? Ku dawo ga abin da shugaban halitta yake cewa. Wa an Abi Darda'i radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala unabbi'ukum bi khairi a'malikum. Shin ba na ba ku labari ba fiyayyen ayyukanku? Ba na ba ku labari fiyayyen aikinku, aikin da babu irinsa duk duniya, shine ma'ana khairu a'malikum. Malam Yusuf, ya kamata ka ji wannan labari. Manzon Allah ya ce ba na gaya muku aikin da babu irinsa shine special, shine number one, shine grade one. Ya Rasulullahi, muna so mu ji. Wa azkaha inda malikikum, shine mafi sarkaka, babu riya a cikinsa, shine mafi karbuwa, mafi sarkaka a wajen Allahnku, mamallakinku. Wa arfa'iha fi darajatikum, shine mafi ɗaga muku daraja. Wannan aikin ba irinsa wajen ɗagawa bawa daraja a wajen Allah. Wa khairin lakum, shine mafi alkhairi gare ku, min infaki zahabi wal fiddati, da ka ba da azurfa da gwalagwalai, yafi ka ba da azurfa da gwalagwalai wannan aikin. Ni ban taba jin aikin da ya rikitar da ni irin wannan ba. Ku fahimci zancen. Wa khairin lakum min an talqaw aduwwakum fa tadribu anaqakum wa yadribuna anaqakum. Wannan aikin yafi jihadi, yafi ku je ku gamu da makiyanku a filin daga ku dinga sarar su, su ma suna sarar ku. Wannan shine jihadi kenan ko? To aikin da yafi ma jihadi ba irinsa kaf a duniya. Kalu, sahabbai suka ce bala ya Rasulallah. Kai, aikin da babu irinsa, aikin da shine mafi sarkaka, aikin da shine zai ɗaukaka darajarmu, aikin da ya fi ciyar da gwalagwalai da azurfa, aikin da ya fi jihadi. Kai ya Rasulullahi, muna so mu ji wannan aikin. La ilaha illallah. Malam Yusuf, shi yasa mun yi gabar, izala ta yi yamma. Yanzu da Allah a tunaninku me za a faɗa nan? Sallah, azumi, zakka, hajji. Ku ji abin da manzo Allah ya ce, zikirullahi ta'ala, ambaton Allah shine la ilaha illallah, la ilaha La ilaha illallah. To kun fahimci zancen? Lokaci yayi. To saboda haka a wani hadisi manzon Allah cewa wa an Jabir radiyallahu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu afdalu dhikri la ilaha illallah, rawahu Tirmizi. Mabibicin ambaton Allah shine la ilaha illallah. Kuma duk duniya ba aikin da ya kai zikiri. To ni ma da yesu abu da yake ban mamaki ba. To da Allah, wayannan hadisan da aka kawo da ayoyin da aka kawo, to su waye masu yi? A ya kamata a bincika su waye masu yi. Ah, Allah ya faɗi ba masu yi. Manzo Allah yana cewa iza marartum bi riyadil janna farta'u. Idan kun zo kuna wucewa a dausayin aljanna, ku saya ku yi kiwo, kamar yadda Bafulatani ya koro shanayensa, sai ya zo ya samu guri ɗanye sharaf da ciyawa, zai wuce? Sai ya saya ya kiwo. Kuma gaban zancen ba. To saboda haka ya ce to in kun samu dausayin aljanna, ku saya ku yi kiwo. Kalu wa ma riyadul janna ya Rasulullah? Ya ma'aikin Allah, ina ne dausayin aljanna? Sai manzon Allah ce hilaku zikir, hilaku zikir. Ma mana hilak? Round, kuri, round about, ɗa'ira. An zo an kewaye ana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yanzu ne manzo Allah ya ce afdalu zikiri la ilaha illallah. Dausayin aljanna a duniya guda biyu ne. Bari fito da karatun gab gaba ɗaya. Dausayin aljanna guda biyu ne kaf gaba ɗaya a duniya. Duk duniya dausayin aljanna guda biyu ne. Ɗaya yana Madina, ma baina baiti wa mimbari raudatun min riyadil janna. Tsakanin ɗakina, gidana da mimbarina dausayi ne na aljanna. In ka je ka shiga, kamar kana cikin aljanna. Dausayin aljanna na biyu shine an yi round, an yi kuri, an yi o, an yi zero, an yi round about, an yi da'ira, ana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mana Yusuf, manzala ya ce to nan ne dausayin aljanna. Amma dan izala yana hana dausayin aljanna. Manzo Allah ya ce kuma tala duk duniya ina ne ka taba gani dan izala sun kewaye suna zikiri? Duk duniya in kaga an kewaye ana zikiri, to 'yan ɗarika ne. Kuma manzon Allah gashi nan yana ba da misali, idan ka zo kana wucewa, in ka ga dausayin aljanna, ka saya ka yi kiwo. Ina ne dausayin aljanna? Wa ma hiya riyadul janna? Hilaku zikir. Shine satin da ya wuce muka kawo babu sukutum, Imamu Nawawi yana cewa babu hilaku zikir, babun a yi round, a yi kuri, a yi round about, a yi zero, a yi da'ira, a kewaye. Duk doloncinka da yanzu ka fahimci zancen magana da ina ko magana da ko. To a zo ana la ilaha illallah. To wannan gurin shine babu sukutum. Imam Nawawi ya ware dan ya kawo ayoyi, ya kawo hadisai. Allah ya saka masa. Kuma ba dan ɗarika bane, ba batijjane bane, ba bakadire bane, amma dai sufi ne. Ka fahimci zancen ko? To dala da annabi, to duk duniya ina ne an da aka yi rawun aka yi ana yi? A Allah ya faɗi abu ba masu yinsa, ya zai yi haka? Allah ya faɗi abu, fi buyuti azinallahu an turfa wa yazkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil gudwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi. Sai da Allah ya jinjina musu, rijalun, wasu mazaje ne wanda siyar da siyarwa ko kasuwanci bai ya hana su ambatan Allah. Allah ya ce inna fi halki samawati wal ardi wa ikhtilafi layli wan nahari la ayatin li ulil albab.
Su wane ulul albab? Allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka fakina azaban nar. Allazina yazkuruna Allaha, su ne waɗanda suke ambatan Allah kiyaman a saye, wa qu'udan a zaune, wa ala junubihim a kishin gide ma suna ambatan Allah. Su waye don girman Allah? Wannan sufan suwa suke da shi? Da Allah muna tambaya, su waye ne suna ambatan Allah a saye, suna ambatan Allah a zaune, suna ambatan Allah a kishingide? Ba hadisi ba ne balle ka ce da ifi, aya ce. Shi ne da ifi kamar zan ko. Sannan kuma Allah ya zo ya yi kulin kulin kubura, Allah ya yi tonan silili, sai Allah ya ce faman azlamu wa man azlamu, ay la ahadan azlama min. Wa ya kai wannan zalunci? Allah yana shela, wa ya kai wannan zalunci? Mitubi Allah, me ya faru? Yace mutum ya shigo gidana ya hana masu ambato na ambato, wa ya kai wannan zalunci? Sai muka ce la ahadan azlama minhu. Duk duniya ba wanda ya kai wannan zalunci, duk duniya ba wanda ya kai wannan tsinannen zalunci. Wa man azlamu, Allah ce wa ya kai wannan zalunci? Mimman mana a masajidallahi an yuzkara fiha ismu. Kai, wannan ayyana yana tayar min hankali. Haka Allah, wa ya kai wannan zalunci wanda zai zo ya hana a masallaci na a ambaci sunana? Haka kai ka san dan izala sinanne ne daga nan. Allah fa yake shela, wa ya kai wannan zalunci? Mutum ya zo cikin gidanka ya ce ba za ka kwanta ba, ya zo ya cikin gidanka ya ce ba za ka ci abinci ba. Mimman mana a masajidallahi an yi zukara fiha ismu. Ayan nan ina jinta wallahi kamar Malam Yusuf, kamar yanzu ake saukar da shi. Wallahi haka nake jin ayan nan, saboda ga sinannu suna hana ambatan Allah. Shi yasa muka ce ba za mu zabi dan izala ba. Da mu zabi dan izala gwara mu zabi kirista, da mu zabi dan izala gwara mu zabi arne, da mu zabi dan izala gwara musulmi, kowane irin musulmi, gwara mu zabi kowane irin musulmi. Waye ba za mu zaba ba a Nigeria? Shine dan izala. Dan izala ba za mu zaɓe ka ba, Pantami ba za mu zaɓe ka ba, Buba Shehu ba za mu zaɓe ka ba, da ire-iren ku kaf ba za mu zaɓe ku ba. Billahi la ilaha illa huwa. Duk wani dan kwangila, duk kuma wanda yake ɗari kaɗan kuɗi ya je ya zaɓe ku, shi da Shehu Tijjani sun rabu. Billahi la ilaha illa huwa. Muna ɗarika ne ala basiratin, ba daga jahilci ba. Nan da ka yadda ka zauna da makin Shehu Tijjani, ka bar ɗarikarsa. Ba ɗan halak ɗin da zai zauna a inda ake zagin ubansa. Ko akwai? Inda sai da ɗan shege shi ne zai abokanci makiyin babansa, shi ne zai zauna da mai zagin babansa. Ɗan zani anguwa ne, amma ɗan halal ba zai yadda ya zauna da mai zagin babansa ba, ba zai yadda ya yi mu'amala da mai cin mutuncin babansa ba. Ko yaya baban nasa kuma yake, ko yaya baban nasa yake. Saboda haka, wake da uba kamar namu, ɗarika ba kamata mu, ana warje kamar namu, ina ya kamar ka Tijjani, huwa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wake da uba kamar namu, ɗarika ba kamata mu, ana wurdi kamar namu, ina ya kamar ka Tijjani, huwa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Salatul fati an baka da jauharatul kamali duka, kaza asma'u maulaka, Rasulallahi ya baka, ina ya kamar ka Tijjani, huwa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tijjani, ka kama hannunmu, ka kai ga Rasulu manzonmu, ya tashi ya je ya cece mu.
Gurin Allahu maulanmu shadidul qahri ramani huwa la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Malam, ya za a yi dan haure ya zo ya raina min hankali? Malam, ina da uba irin wannan, ina da ɗarika irin wannan, ina da salatul fatihi, ina da jauharatul kamal, ina da istighfari, ina da la ilaha illallah. Wani ɗan hauragiya ya zo ya yi wasa da hankali na. Amma inda muka samu akasi daga cikin 'yan uwa Tijjanawa, abu ɗan kaɗan yana jawansu. Akwai 'yan maula, akwai 'yan kwaɗayi wanda suna sayar da ɗarika samanan kalilan saboda duniya. In ba haka ba, ya za a yi a ce kai da kake cikin ɗarika kana mu'amala da makiyin ɗarika? Wala tallahi, ɗan izala ba shi da abin da zai bani. Ɗan izala ba shi da abin da zai bani. Saboda haka na tsaya a kan ɗarika. Malam, Allah ya saka wa Shata. Ɗan sallah da salatul fati. Eh, dan Allah mata ku yi aure. Dan sallah da salatul fati, dan kuma kakan Tijjani. Eh, ya ce kuma na saya ga Annabi Muhammadu. Shata maroki ma bayya waige, balle kai ba Tijjani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.